'Yan sanda sun kama ɗan majalisar wakilai da daloli maƙare a cikin jaka. Rundunar 'yan sandan jihar Rivers da ke kudancin Najeriya ta ce ta kama wani ɗan majalisar wakilai da kuɗi dalar Amurka kusan rabin miliyan. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta SP Grace Iringe Koko ta fitar, ta ce ta kama Honorable Chinyere Igwe, ɗan majalisar wakilai da ke wakiltar mazaɓar Fatakwal na biyu, da kuɗi dalar Amurka a cikin wata jaka a bayan motarsa. Sanarwar ta ce mataimakin Sufeto Janar na 'yan sanda AIG Abutu Yaro ya bayar da umarnin a gudanar da bincike kan lamarin ba tare da ɓata lokaci ba. A yau 24 ga watan Fabrairu da misalin ƙarfe 3 na dare, 'yan sandan da ke aiki a Rivers akan hanyar ta zuwa shalkwatar hukumar zaɓe ta INEC suka tsayar da motar wani kuma sun gano dala Amurka 498,100 a cikin wata jaka a bayan motarsa, in ji sanarwar. Sanarwar ta ƙara cewa akwai wata takarda da aka yi kasafin kuɗin a jiki. A zaɓukan baya ana zargin 'yan siyasa da amfani da kuɗi wajen sayen ƙuri'u na jama'a. A halin yanzu dai ana ƙarancin takardun kuɗi na naira a Najeriya, abin da ya jefa 'yan siyasa cikin zulumi game da yadda za su samu kuɗi wajen sayen ƙuri'a. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta buƙaci dukkan 'yan takara da kuma jam'iyyu da su bi dokokin zaɓe. Hakan na zuwa ne ƙasa da kwanaki guda kafin babban zaɓen Najeriya, inda al'umma za su zaɓi sabon shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisar dokokin tarayya. Honorable Igwe ɗan majalisa ne na jam'iyyar PDP mai adawa a ƙasar.